Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, mafarki kike yi?
Wallahi na mafarki gaskiya halin da na ga yaron nan a cikin mafarki ban ji daɗi ba. Ban ji daɗin abun ba.
A wajen aikin nasa ne? To aikin san al'amarin duniya yanzu babu abin da za a yi taimaka wannan yaro sai addu'a. Saboda irin gwagwarmaya da yake yi da irin mutane kala-kala, addu'a ya kamata mu ci gaba da yi masa. Allah ya kare shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين صلى الله عليه وسلم. Ina mai gode muku saboda halarta wannan taro da kuka yi a kan lokaci. Mun sha gaya muku cewa lokaci na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba ma buƙatar in mun ce ga ƙarfe kaza a zuwa makare. Wannan tafiya da za a yi sabuwa ce a wannan gwamnati, ba tafiya ce irin ta da ba. Da haka wanda duk muka ɗora a kan wani matsayi na amana na aikin jama'a, tabbatar da cewa za mu yi tafiya ne ba sani ba sabo. Irin abubuwan da suka faru mun samu security reports, kuma za mu ɗauki mataki mai tsanani kan wanda muka samu da rashin gaskiya ko rashin adalci. Da wannan ne nake ƙara gode muku. Ina fata ma'aikatun nan za su zamo ana aiki, za mu fito da tsari na takara tsakanin ma'aikatu. Kowane kwamishina za mu ba shi target na abin da muke so da rana da lokacin da muke son a samar da abu kaza, maimakon tsarin da ake na da wanda ba mu ji daɗin yadda al'amura suka kasance. Bincikenmu ya tabbatar mana da cewa akwai almundahana da badakala a wasu abubuwa. To muna tabbatar muku da cewa duk mutumin da muka samu da wani laifi, kowaye kuma komai matsayinsa a wannan gwamnati ko a wannan jiha, za mu sa ƙafa wando ɗaya da shi domin hakkin jama'a ne a kanmu. Na gode, assalamu alaikum.
Your Excellency, kaga mun haɗu mun zo kan wannan magana. Tsakani da Allah, mu ba ma jin daɗin wannan abubuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Kuma wannan kai ne ya kowa.
Hakan ni abu da na gani duka mun nan wanda duk ya zo a nan wajen mai son ka ne kuma so sosai sosai. So na cikin zuciya abun da ana maka zuciyar mu yana ɗaukan barkono. Yana ɗaukan barkono sosai.
Abun da yana faruwa, kai na kowa ne, an ɗauko yara zan ba su makami mana. Abin yana ba mu takaici ba.
Zuciyar mu ya ɗauka yaji.
Banda wannan ma, ai mun fi yaran gogewa da sanin makama. Shi ne.
Yaran nan ba su cancanta.
Wato ni a kullum idan ina kallon irin wannan al'amari sai in riƙa jin kamar in fice in bar siyasa. Domin siyasa ce babu na gaba, daɗewa a bauta da ake cewa yana iya zama 'yanci banda siyasa. Siyasa ce kawai ka gama abin da za ka yi lokaci guda sai a ɗauki wani wanda bai san ma san da ka shigo shi yana can a goye a bayan uwarsa wai a ce kuma shi ne zai jagorance. Amma a matsayina na gogaggen siyasa, gogaggen ɗan siyasa, kai dai career civil servant ne, kai haƙuri.
Ina ji.
Ko ba haka ba ne ne? Ba wai yin haka ba zai sanya mu zama mun yi ƙasa a gwiwa ba. A'a. Mu kwantar da hankali mu bi su. Ko babu komai a dai yi gwamnatin da mu. Domin yau yanzu in muka ce ba
Ni abin da ina so da ku. Ni ana mini, kuma ana muku. Don haka ba za ka iya shiga tsakaninsu ba.
Kamar ya?
To, waye ne ma ya rasa? Akwai wanda ne ma ya rasa? To, ni muna zaman lafiya kuma yana mun ina jin daɗi kuma kowa ne masa ko ba muku. To, munafici dai namu na siyasa a yi shi. Ni kuwa kun san ma'aikaci ne ni? Kun sani.
Abu da yana faruwa kowa ya sani, ba mun ce wani abu ba ko?
Shine,
amma na gaba ya yi gaba.
Na baya bar shi baya.
Bar shi a baya.
Wannan shi.
Sai ka kula.
Ka kula da yadda Allah ya yi ka, ka sai a inda Allah ya ajiye ka. Ba za ka ci abinci wani ba, na wani ba zai ci naka ba.
Gaskiya ne, Honorable Your Excellency, ba wani abu ne dama mu dai wannan faɗakarwa ce mu jingina junanmu don mu iya mu san daga ina muka taso, ina muka dosa, saboda me ba sai an riga an kwashe mana kafa sannan a ce sannan kuma mu farka.
Ba wani kwashe kwafa, ku saya kawai.
To ni na yi tambaya.
Saboda Allah mutum na yana yi abin da yana muna so kuma yana mana. Da haka.
Amma ba ma samu sosai. Maganar sa aiki nan ba ma samu sosai.
Abin da nake so da ku, Your Excellency, very sorry. Ina ganin mu bar maganar nan haka. Muke mu har gaba kawai.
To ni dai ba zan iya goyon bayan ku ba gaskiya. Dan na bayan na kaunarsa kuma yana mun abin da ina so. Ban ga dalilin da zai sa in tada hankali ba.
Wa alaikum assalam. Ku zauna. Lafiya ko? Lafiya, alhamdulillah. Masha Allah. To abin da yasa dama na buƙaci ganin ku zuwan ku abu biyu ne. Na farko, ina so ku zamo masu gaskiya da amana wajen gudanar da ayyuka. Abu na biyu, za ku fuskanci ƙalubale ganin cewa na ja ku a jika kuma da ƙarancin shekarunku wataƙila a samu hassada ko wani abu da zai biyo baya. Amma da muhimmiyar magana shine ina so kar ku bani kunya. Ku kiyaye gaskiya da amana a cikin gudanar da ayyukanku. Ku tabbatar da cewa kun fifita buƙatar al'ummar wannan wato alƙarya fiye da buƙatar kanku. Ku tabbatar da cewa ba ku bani kunya. To wannan shine muhimmin abu da ni nake ganin zai zama mun zauna da ku lafiya kuma ku kun zauna da jama'a ku lafiya. To wannan kawai iyakarta kenan. So a ƙara kiyayewa, Allah kuma ya taimaka. Kuma wajibin Allah baka matsayi ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani shine muhimmi. Right? Alright. To wannan shine. Akwai wani mai wani issue? Ba wani abu. So good luck. Na gode. Thank you, sir. Bye bye. Thank you, sir. Madalla, thank you.
Wato ba wai Allah ya baka wannan mukami ne wai don a yi shewa a yi murna ba. A'a, abu ne wanda Allah ya baka don ya jarabci hankalinka, jarabci irin tunaninka. Don an ɗau dukiyar gwamnati an baka, ba abu ne da za ka ce za ka yi ta almubazzaranci da shi ba. Abu ne da yake buƙatar tsantseni da riƙon amana. Ka kula da buƙatun al'ummar shi ne a gabanka.
Na gode.
Kuma ka tuna duk irin tarbiyyar da muka maka a gida, in dai har ka bi ta, to insha Allah za ka zauna lafiya da kowane ne, kuma za ka gama lafiya insha Allah. Allah ya maka.
In Allah ya yarda Daddy, za mu zama ƙurat aininka ni da 'yan uwana insha Allah. Na gode, na gode Daddy. Na gode.
Allah ya kare. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Barka dai.
Yawwa.
Da Allah ba ni semovita guda ɗaya, madara guda ɗaya.
To. Wannan zo mu gida.
Sama ga shi nan dai ko? Okay.
To shi ke na ji na ji. Sai kuma me?
Ba ni ko wancan ba.
Wannan ta?
Eh, ta yi.
To. Baka sai batir ba.
Ta ai batirin nan ba shi ba na buƙatar sa.
Ko?
Ba na buƙatar.
Jama'a masu saurare, ga wata muhimmiyar sanarwa. A yanzu yanzun nan muka samu labarin rasuwar mai girma shugaban kasa bayan ya yi 'yar gajeruwar rashin lafiya.
Inna lillahi.
Za a yi jana'izar sa kamar yadda tsarin addinin musulunci ya tanadar.
Allah akbar.
Da
Ikon Allah.
Kaga fa duniya fa malam.
fatan Allah ya ji kansa, ya rahama masa, ya kuma baiwa iyalansa da
Allah ya ji kansa.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
sauran 'yan uwa da ɗaukacin jama'ar ƙasar nan haƙurin jure wannan rashi da ya same mu. Amin.
Ta haƙurinmu na rasuwar marigayi.
Alhamdulillah.
Allah ya masa gafara. Allah ya ba mu cika da imani. Now ga yadda Allah ya yi. Allah ya sa mun zama gwamna yau kuma an declaring na zama vice president.
Congratulations, sir.
Congratulations, sir.
Congratulations, sir.
Thank you.
Muna murna matuƙa.
To ba murna kawai ba. Wani abu ne wanda yake ƙalubale gare mu gabaki ɗaya. Zan tafi Abuja, amma ya kamata ku sani cewa ku ne wakilaina a wannan alƙarya. Hmm? Kuma duk abin da zan yi na amana da kiyaye mutuncin musamman talaka da ɗan adam baki ɗaya, ku ne wakilaina yanzu. Abin da ba nake nan nake yi, lalle ku kiyaye kuma ku yi. Right? Ba mu sa abin da zai faru a gaba ba, amma dai muna ta fatan Allah ya sa duk abin da zai faru ya zama alheri. Thank you. Thank you. Sai na dawo kenan. Sauran magana kuma hali yayi ma tattauna ko a can ne. Thank you very much.
To lafiya sa.
Bye yau.
To lafiya sa.
Alhamdulillah. Shi lamari haka yake.
Wannan abu haka yake.
A abu yayi daɗi.
Abu yayi daɗi wallahi.
Kaga abu shi Allah idan ya yi hukunci, to babu yadda za a yi ka ce mene, dole akwai mafita ko kuma akwai dalilin da ya sa aka yi haka.
Ikon Allah kenan. Wallahi tallahi. Daga gwamna ya tafi vice president.
Mu yi wa wanda ya yi mu, ya yi kowa mu yi masa godiya.
Da yadda ya kawo mu wannan guri. Allah ya yi difiti, ba ni na yi shi ba. To, gwamnati ba canji ya samu ba, ba sauyi ya samu ba, amma ya samu canji.
Gaskiya.
To, tawaga za mu yi gyara da duk wanda ya tsinci kanshi. Mu Allah ne ya yi mu, kuma mu za mu yi wasu, mu ba su guri, muka ga da lalata mu cire ka, mu baka ƙaramin guri. In ya raina ma, in ka ga ba za ka ji aiki ba, ka bari mu sa wani masu so da yawa. SSG.
Your Excellency.
Ka zuba ido ka kan kowa, mutum komai girman shi. Kowaye ya yi girman shi, ba mu muka yi shi ba, mutum ne ya yi shi can aka sako shi daban. In ba zai ciru ba ma, in ba zai bi mu ba ma, za mu yi ajiye sabga mu da shi.
Gaskiya ne.
Mu ba shi da takardu. Ka lura, ka zuba ido, waye na aiki, waye mugun maci, waye iska, waye shege.
Gaskiya ne, Excellency.
Za mu yi gyara.
Gaskiya ne.
Na haka, kowa ya sani, ka ce kana zaune a kan kujera, naka ne ba naka ba ne. Gobe za ka iya sintar kanka mun canza ka, mun cire ka, mun kai ka can. Don haka, mu yi aiki lafiya.
Shi ne kike cewa?
A gaskiya mai gida, na yi mamakin abin da Khadija ta faɗa min game da mai gidanta. Abin ya bani mamaki sosai wallahi.
Wai mene?
Game da abubuwan da yake yi.
Kin san wani Bahaushe da yake ce da mai kama ake bauta. Ni na san dalilin da ya sa na yadda ɗora shi akan nauye-nauyen kula da al'umma wannan yanki na musamman wannan jiha. Zai iya ba shi shawarwari yadda za a cimma nasarar ciyar da wannan jiha. Yes.
Sir, we are ready.
All right. Muna da official visit. Sai mun dawo.
To Allah ya kiyaye.
Yawa.
Your Excellency.
Ka ga fa irin fa sharrin siyasa kenan. Haka kawai mutum ba yana zaman zamansa sai a kama kanka da ƙarfi a tsoma ka.
Tankwara ka. Tankwarawa ce.
Allah ya tuba. Waɗanda suka wahala wa jam'iyya a ce ba su suke morata ba.
Kawo yaro ƙarami.
Waɗanda suka wahala jam'iyya sannan ba za su more ta ba.
Your Excellency.
Your Excellency.
Sannu ba. Sannu Yawwa.
Your Excellency.
Ga shigowa.
Excellency. A zauna.
Your Excellency.
To, haka ne. Ya sai ba a sa an zauna an tantance ba a ce wani direct ga wanda za ka.
See, Your Excellency, wannan kowane lokaci wannan ita ce matsalar masu siyasa. Domin a ce wai mutum kai da za ka yi aiki da mutumin nan, kai ya kamata a bari ka ɗauki mutumin da za ka yi aiki da shi. Amma wai a ce abokin aikinka na kud da kud, wai sai a yi maka zaɓi.
Shi to mun ji a bashi a deputy ya zama dole a bashi a shi kuma wannan ɗayan me zamu ya zamu da shi?
To ai
Wannan guri ne wanda ko ya yi ko kar ya yi, ko ya je ko kar ya je, wanda ba shi da amfani.
To, Your Excellency, ka san kai dai ma'aikacin gwamnati ne. Babu inda za a yi maka laya idan aikin gwamnati ne. Siyasa mu muka santa, mu muke yin ta. Idan ana gado, in ana shan ta a nono, zan iya cewa na sha siyasa a nono. So, ita kuma siyasa, Your Excellency, dole ne kai tafiya in dai kana son nasara.
Dole ne kai tafiya da mutanenka, people who are loyal to you. Idan muna so mu zauna lafiya, Your Excellency, in kana so ka zauna lafiya, kai mulkin ka lafiya, a samu a yi mishi kwamishina, kuma a kwamishinan mu duba ko da, well, let's say Ministry of Culture and Tourism. Commissioner is just a commissioner, baka da yadda za ka yi don kan bashi commissioner, ba sai an bar shi ba zai iya wani motsi a ministry.
Gaskiya.
To ni dai ku ne idona. Ku ne idona.
So amma Your Excellency, ni ina ga magana da honorable ya faɗa gaskiya ne. A iya masa kwamishina ba wani abu ba ne ba. Kuma babban abin da ke so in daɗa tabbatar maka, Your Excellency, a yanzu kai ne fa number one citizen a wannan jiha tamu. Kuma gwamnati ba ƙarya ba ce, ya kamata kowa ya san haka. Ba wani mutum da ya isa ya zo ce zai fi ƙarfin gwamnati.
Gaskiya ne wannan.
Mu ma mun bi, kuma dole a bi mu.
Saboda haka ina ganin ba laifi ba ne idan aka yi masa kwamishina a wannan ma'aikata, amma akwai salo a matsayinka na tsohon ma'aikaci da za ka fito da shi, sai ka fi mu'amala da daraktan mulkin, shi ya zama na hoto ne kawai. Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Your Excellency, to ni ma ina da shawara. Me zai hana a yi masa SA akan wani abin da ake ta magana cewa a bashi?
Je kana yi ka ba.
Your Excellency, a yi haƙuri da mu fa.
Ke ba ki rugo ba ana magana kuma bi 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 an fita.
Ke da ma tun ɗazu na gani kun ɓata.
Ka san da an zauna sai a zagaya a zauna. Eh, a ringa riko.
To, kullum dai ba zan fasa abin da nake faɗa ba. Ala kulli halin, ka riƙe amana da gaskiya. Riƙon amana da gaskiya shine har abada ba za ka taɓe ba. Idan ka riƙe gaskiya da amana, ka kula da na ƙasa da kai, ka kula da wanda ya girme ka, kowa ka bashi hakkinsa kamar yadda Allah ya ce ka ba su. To kullum sai ka ga lamarinka yana tafiya cikin ɗaukaka. Ba za ka taɓa taɓewa ba. Kuma ina maka fatan alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Allah kuma ya raba ka da sharrin mutane da na aljan.
Amin umma, amin umma. Umma na gode, na gode, na gode. Daman umma addu'ar ku ai ita take tafiya da mu. Kuma insha Allah ba za mu ba ku kunya ba. In Allah yadda daidai gwargwado za mu yi ƙoƙari mu kare mutuncin aikinmu. Dan Excellency ya ɗauke mu hannu biyu kuma yake kula da mu kamar yadda ya kamata ya kula da mu. To insha Allah umma ba za mu ba ku kunya ba. In Allah yadda za mu kamanta gaskiya daidai gwargwado. In Allah yadda mama.
Allah ya muku albarka.
Amin mama.
Allah ya taimaka.
Amin mama.
Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa yi.
Amin mama.
Allah ya taimake ku.
Na gode.
Ta ki mishi maganar canja waya ta ce canza waya.
Aikinka kenan dai daga canja waya sai canja waya.
Kana ci ne? Har yanzu nake tambaya na ce shi ka ma shigo can ba Lafiya lau wallahi.
Kana lafiya?
Ya aka yi?
A daman SGSG maganar portfolio ɗin ne, tunda na ji an ce an riga an saki sunayen, saboda na san wace ma'aikata zan tafi.
Gaskiya ne. Akwai sunanka da ministan da za ka kwamishina?
Eh.
Kyaki. Ah, to. Abin nan aka tura ka Culture and Tourism.
Na?
Eh, ma'aikatar al'adu da yawon shaƙatawa.
Alhamdulillah. Allah ya sa ka shefa alheri.
Ai ka gode Allah. Ka gode Allah da kyar sunan ka ya fito. A ina ai da kai kaki sai da muka tsaya tsayin daka. Eh, gode Allah.
Yawa sai maganar ban san a PA nawa ne ko SA nawa ne zan iya ɗauka wanda za mu tafi aiki da su, saboda a san yadda al'amuran.
Kar a zo a ce sun yi kaɗan ko sun yi abu.
Wai me ka ji na ce maka ne? Mutumin da aka ce sunanka da ƙyar ya samu shiga, kana magana SA? Kai shi kenan ba za ka yi kwamishina ba sai an baka SA? Dududu ne wace ma'aikata ce? Ma'aikatar al'adun gargajiya ne fa da yawan shaƙatawa.
Ba komai.
Idan ka shirya aikin nan ka yi, in baka shirya ba ka bari, dubu suna jira. Hatta mota wai wata maganin official ka ba ta babu. Ka yi amfani da motarka kafin ba kuɗi a jihar nan. Mulkin nan ba irin na baya ba ne. Babu kuɗi. Babu da wata mota da za a ce za a sayo wasu. Ko ba haka ba ne ne? Saboda haka wannan aiki idan ma kai amfani da motar ka, ai ba wani abu ne, ai jihar ka kake taimakawa. Ko ba jihar kake taimakawa ba?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan. Kai a ƙasa kake yawo?
Allah ya sa ka shi ƙwarai. Allah ya ba mu ikon cika.
Amin amin. Wato some of the directors namu har yanzu akwai waɗanda ba su bani report ɗinsu ba. To ina ta ƙoƙarin in ga na compiling maka na kawo gaban ka. To gaskiya I don't know, ina ga dole sai dai kai wani abu kai, saboda ni sometimes in ne magana sai ganin kamar ban isa ba ne.
Na no. Ka yi abu kawai. Yes.
It's all right.
Ka yi abu ni nai. Ah, ah.
Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency.
Aka yi ai mishi ba ka zuba mutanen.
Eh, ko?
Ka zuba su. Kuwa kallon shi kawai na yi.
Deputy.
Maganan ka.
Dole ne in aka ce za a ɗauki aiki in ba mutanen nan kuma Your Excellency. Su wa za a ɗauka?
Shi ne.
Mutanen
Muna magana ne, muna magana wani aiki ne. Ka bari mun yi magana za ka.
Mutanen ba aiki suke sanyi ba. Yanzu yau mutanen mu in ma ka ɗauke su ka tura su wata ko wata ministry ko wata local government su yi aiki, ni ba sai ka bari za su yi. Haka ake ba. Deputy, ne sai ka shigo kamar ka shigo gidanka.
So SSG, ai ina magana Excellency. Ina magana ne lokacin.
To ka yi magana za ka shigo ba gaisuwa dai shikenan, ko kai ka girme ko muka girme ka.
SSG.
Wa ke gaba da wani?
Your Excellency, dama akan maganar
Ka jira mana. Ka bari ka samu ya zaji ku yi magana da shi. Idan duk abin da kuka yi zai same ni ya zaji shine za ku yi magana.
Okay, sir.
Ka zo ka tare da magana ga ya zaji.
Thank you, sir. Yes, sir. Yes, sir.
In kun yi magana da shi ka mu report abin da na gani kuma za mu yanke da shi.
Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Ke so ne shikenan to shikenan.
Ka zuba. Ka zuba. Amma in ya kawo ka zuba.
Ba a daman shi zai mutanen wajen su ma su ma ai ba san aikin suke yi ba ai. Eh, eh, ba
Ka zuba. Takura shi za mu yi. Su tsanne shi yadda su nuna bai kuma.
ai Your Excellency, in ma ban da mulki mulki ne a ɗauki mutum a ɗora maka kai a kasa bakka ka samu abokin da za ka tafiya da shi. Wannan a haifa ka haifi wani. Dole lalle in sai ka nuna masa cewa
Kuma ya zo wani sankankan yana ganin yana da sama. Ni ma kuma ina da sama nan.
kai ko kake da sani.
Ina so ka gane ba ni da abin da zan ci game da meeting ɗin nan. No problem, ka bari dai I'll call you back. Sai mu yi magana. So na gode.
Excellency. Bismillah.
Congratulations fa.
Na gode, na gode, Excellency.
Congratulations. Congratulations.
Na gode sosai.
Wallahi, congratulations. Ni ka banna wannan alƙaryar, kai ka tafi federal.
To Excellency, ai abin da nake tunani kenan. Kuma babu yanda za a yi, saboda ni da an yi shawara da nema gaskiya taron ce a banna nan. Saboda yanayin yadda abubuwa suke gudana a wani alƙarya. Kaga kuma idan babu mataimaki ko abokin shawara, abubuwan kan iya zaman cewa sun kasance da ɗan mishkila kaɗan. To amma babu yanda za a yi.
Ai ba wani abu, wannan abu Allah ya taimaka dai, Allah ya ba da sa'a. Mu kuma Allah ya bar zumuncin mu, don Allah ya bar zumuncin mu.
Amin.
Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Ko ba haka ba?
Amin. Amin, Excellency.
Da nan ɗin da can duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ina da wata matsala zan sanar da kai. Idan kana da wata matsala za ka sanar da ni.
Gaskiya ne, Excellency.
Allah ya taimaka.
Gaskiya ne.
Allah ya ba da sa'a da alfarma annabi.
Amin, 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 amin. Na gode matuƙa, na gode.
Allah ya ba da sa'a. Yaushe za ka tafi ne?
Eh, oga ya kira ni ɗazu da safe. So ya ce duk abin da nake na ƙoƙari na same shi a can Abuja.
Gaskiya ne.
Saboda akwai maganganu kasan na inda za a handing over da kuma yanayin yadda ministry ɗin take. Kuma ya ce akwai 'yan batutuwa da za mu tattauna dangane da ofis ɗin kafin aiki ya kama gadan-gadan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai, ai ministry ɗin babba ce.
A babba ce, babba ce.
Babba ce. Ai wannan sai kai gogayya da mu.
A'a, na goga ba ku da kuke babba alƙarya haka nan. Sai dai akwai dama dai na taimaka wa mutane.
Ah, ai wallahi. Eh to Allah ya taimaka.
Akwai dama dai na taimaka wa mutane daidai gwargwado.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Mu je in ga abun nan ɗinka.
To, thank you very much. Ai ni nake cewa na ɗauka ma kuna wurin taron nan.
Ina ban je ba.
Ai ba ƙaramar hikima muka yi ba. Amma fa abin fa ne ma fa yake girma.
Kai kana kallon daga tsalle ɗaya. Muna ganin mun gama kakkare duk inda za a kakkare, amma tsalle ɗaya ka ji mutum a federal. Wanne ke federal? Kaki.
Ai za mu san yadda za mu dole. Shi yasa na ji daɗin wannan.
Your Excellency.
To, ku yi haƙuri.
Your Excellency.
A yi abu kawai ni ban sani ba sai dai a yi a jefa abu.
Ni na san irin wannan system namu. Ca nake kai Your Excellency a matsayinka na number one citizen, a matsayinka na chief security officer of this state, kai ne ya kamata a ce if there's any appointment from the federal government, kai ya kamata a ce kai appointing wanda zai je.
To,
Amma sai a riƙa kutse, kai baka san ma sannan za a ɗauki mutum a tura ba.
Gaskiya ne.
sai a yi abu ban sani ba.
Wato Your Excellency, shi ma wannan abun kada ya ɗaga ma hankali, za mu yi nasara. Babbar matsalar mu shine ya kamata ka bi ta hanyar da za ka bi domin ganin an dakatar da shi. Tunda mu mun riga mun gama yi wa deputy ɗaurin guga.
Ai wannan kai maganin shi ya zama goga ne, sai mun zira shi ko? To ba za mu zira ba, ma je shi a gefe. Zan je Abuja.
Shi ne abin da ya kamata.
Gaskiya ka je, ka je, gaskiya ranka ne, ka je Your Excellency.
Ka tafi sama, mu kuma ka bar mu a nan cikin gida. Your Excellency, ka ga yadda za mu yi. Ka ba mu sati 2.
Ah, babban yaya.
Eh, Deputy.
Barka dai.
Yawwa, kana lafiya?
Lafiya.
Ya gajiya.
Na ce akwai maganar takardu da na turo na maganar makarantun yaran nan da za a taimakawa. Kuma har yanzu ban ga an turo min da amsa ba.
Deputy, wai me yasa kake irin wannan tutsan ne? Kai ka ɗauke ni aiki? Kai ka ɗauke ni aiki ko His Excellency?
Me ya kawo haka?
Kar ka nuna min aiki na mana. Ka turo takardu na gani and let me do my job.
Amma babban yaya, matsayina fa na biyu ne fa a jihar nan.
To shine ne?
Ba ni da power da zan iya ga aiko ma da ka yi abu ka yi lokacin da kake so.
Kai din me? Kai billahi lazi ka sani. Kai tsururu, kai ba da kai fa muke yi ba. In baka sani ba. Ba da kai muke yi ba, da na da sama muke yi ba da kai ba.
Na gode.
Kai din me?
Na gode.
Ba. Ban da rashin kunya. Kai za mu yi maganin ka wallahi. Sha sha sha.
Kai ma na ga kana fushi. Mummy, ya kai wa Daddy na ga yana fushi?
Ba komai.
Ba komai kuma.
Yanzu abin da nake so da ke, kullum in kika yi sallah, ki dinga wa daɗin ki addu'a ko?
Wa irin wannan dan ƙarƙarin gida ke baki gani su ƙara hawa take yi?
To Hajiya, ke ko ofis ɗinta ai tana samun harka, ba dole ta ci tanka za su ma kama ka haka ba.
Ke ba bajiya ba, ke dai kawai dai a sha'ani.
Ba abin da zan ce, alhamdulillah, gaskiya ni ma. Na manta za mu koma.
Fa Hafsa, Asiya, ku yi haƙuri. Don Allah ina so mu yi wani magana da ku ne.
Kamar me fa?
Akan al'amarin bawan Allah ne ina so a duba shi fa.
Wa kenan?
Maganan deputy gwamna. Na ga ana masa kulle-kulle ana haka haka, ni ban gane ba. Ban gane ina aka dosa ba.
To ai ke in baki ga matsalar ba, su sun gano matsalar, sun ce yayi kankanta akan wannan kujera, bai cancanta a bashi wannan kujerar ba.
Yar gari. Kikin san duk wata rawar kai da rawar kafa da yake ne, ya san yana da sama. Shi isa ta gani ya san yana da tudun dafawa.
Aha.
To wai baya ma al'umma taimako ne?
Eh to, ba laifi, ba za a ce baya yi ba. Ni fa a gani na kowa ta saka fishe shi. Kar mu je garin ƙoƙarin mu taimaka wani.
To ai kuwa.
Ki rasa kujerar ki.
Kai ka zo ka gurgu yar gari.
To Allah ya sa mu dace.
Aha, amin.
Na gode, na gode sosai sosai, na gode.
To.
Allah ya kiyaye hanya.
Kin ga wannan maganar yanzu ba za ta kawo bari gobe mun haɗa ofis ga ni ga ke ga ita sai mu zauna mu tsara
Yauwa.
Okay.
duk yanda za a yi.
Wannan dai matsalar ku ni dai kun dai ji abin da na ce.
Okay, ba matsala. Na gode.
Ke ma za ta shafe ki ba.
Kuɗi sai an
Sai to shi ke. A ci gaba da hutawa.